Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Bala Fage. A yau muna Juma'a 28 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan kasuwan da ke ɓoye kayan abinci a ƙasar. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana haka ga manema labarai tare da cewa hakan ya saɓawa dokar ƙasa. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za a fara bincike a wuraren ajiye abinci na jihar domin kama mallakansu. Shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa Muhuyi Magaji Rimingado ne ya bayyana haka tare da cewa dukkan wanda aka kama za a gurfanar da shi gaban kuliya. Sojojin Najeriya sun ceto akalla mutane 18 da aka yi garkuwa da su zuwa daji a jihar Katsina. Kamar yadda sojin suka bayyana, sun yi nasarar ceto mutum 18 da ake cikin dajin bayan ba ta kashi da 'yan ta'adda. Wata kotu da ke zamanta a nan Kano ta bayar da umarnin duba lafiyar kwakwalwar Hafsat Cucu, wadda ake zarginta da hallaka wani matashi mai suna Nafi'u a gidanta da ke unguwa uku. Alƙaliyar kotun ce ta bayar da umarni da Hafsa ta yi gwajin ƙwaƙwalwa da lokacin da ta ƙi magana a gaban kuliya a jiya Alhamis. Jam'iyyar adawa ta APC a Kano ta bayyana gwamnati na fakewa da ƙungiyar 'yan dangwale domin rushe masarautu. Da yake jawabi, Ahmad Aruwa ya bayyana cewa sun gano take-taken jam'iyyar NNPP na cire sarkin Kano tare da Dawuda Sunusi na biyu. Duka-duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Madadin wanda ya sada na ku Ahmad Murtala Ibrahim, Haya Bala Fage na karanto nake cewa mu kasance lafiya. Amma kafin ta karkarewa, akwai gagarumar sanarwa ta sanar da ɗaurin auren yar uwa abokiyar aiki Masa'uda Abdullahi, wacce za a ɗaura aurenta a yau Juma'a da misalin ƙarfe 2:30 a masallacin Isiyaka Rabi'u da ke unguwar Kofar Gadon Kaya. Muna fatan Allah ya sanya alheri kuma Allah ya ba da zaman lafiya. A madadin su kowa da kowa nake cewa mu kasance lafiya.